Maganan shugaban Najeriya ake magana, ba sarkin garinku ba. Yau sarki ya mutu, suna kashe fiye da miliyan 100 na masarauta, na masarauta guda na ya ƙasar nan. Banda wannan, akwai abubuwa da aka nema a ƙasar nan wanda mai nema duk mai so sai ya sa abin da fi naira miliyan 100 don a kan tebur kafin a yi da shi. Kuma idan mutum da gaske yake yana so ya shiga zaɓen shugaban Najeriya, idan ba shi da hanya, ba shi da masoya za su haɗa shi miliyan 100, to bai cancanci shiga neman shugaban Najeriya ba. Shugaban Najeriya ba abin wasa ba ne ba. Ba abin wasa ba ne ba. Kuma duk waɗanda masu son shiga zaɓen, ba wanda ke ganin ci kusa-kusa na abin da yake buƙata kaman ya shiga APC. Jam'iyyar sun suka tara. Jam'iyyar suka tara. A America saninka ne, idan mutum yana neman shugaban ƙasa, ko da tintiri ne bai da komai, masu son shi suna iya haɗa kai su bi jiha-jiha su tara kuɗin da suke buƙata nan su biya. Ba dokan da ya su yi haka. Mai neman miliyan 100 ma kawai sai ga ya samu miliyan 100 barkatai, ba 100 kawai ba, ta hanyar gudunmawa na masoyan shi. To yanzu misali, mutum mai neman shugaban Najeriya ya nemi mutum 10,000, 10,000 kawai. Kowa ya kawo mashi 10,000, nawa kenan? Ka yi sau da kuɗin da ke buƙata. Mai neman shugaban Najeriya, in ba shi tsakanin shi da Allah bai da kuɗi, bai da hannu, ya rasa waɗanda su kawo gudunmawa, 'yan jam'iyya masoyan shi ko 'yan Najeriya masoyan shi, kuma ya ce yana shugaban Najeriya. Shugaban Najeriya ba reni ba, ba ana neman sarkin tashan garin ku ba ne ba. Ana neman shugaban Najeriya ne, shugaban Najeriya. Idan kana son ka kashe kare ko ka ɓata wani suna, sai ka sa masa ƙazafi. Me ya kawo batun neman shiga zaɓen shugabancin Najeriya? Me ya haɗa shi da cin rashawa da hanci? In ba ka shiga, ka shiga, ba dole. Mutum da bai maganin miliyan 100 a rayuwar shi, shigan shi jam'iyya mai shi. Ko ina ne, ko ina a duniya, ka gaya min ƙasa ɗaya da ka sani za a je shugabancin ƙasan ba za a biya kuɗin da yake ga jam'iyya, inda suna tafiya demokradiyyar namu ne, ba za a biya kuɗi wanda ya kai naira miliyan 100 ba. Miliyan 100 nawa ne kuɗin? In ka je Faranshi, yanzu aka gama zaɓen Faranshi, nawa ne Macron ya biya? Nawa ne Le Pen ta biya na shiga zaɓen? Nawa ne Biden a America ya biya ya shiga zaɓe? Nawa ne wanda ya kada shi a zaɓen ya shiga? Bush, ba su shi, tsohon shugaban America, Trump. Nawa suka biya jam'iyya suka shiga zaɓe? Wannan neman a ɓata mana suna ne kawai. Kuma abokan adawa mu suke wannan. Kuma suke faɗi ba zai sa mu tsaya mu shiga a canza ba, mu canza ba. Wanda ke so ya shiga zaɓe a jam'iyyar mu, a tutan jam'iyyar mu, abin zai biya kenan. Na neman chairman na party, abin da na biya na shiga zaɓen shugaban party miliyan 20. Miliyan 20. In ka dubi zaɓen da aka yi kafin namu, wanda ya shiga neman chairman ya biya 500,000 dai kawai. Wanda ya nemi sakataren jam'iyya ya biya 220,050 ya biya, kwata miliyan. Ni zan shiga neman chairman na biya miliyan 20, miliyan 20. Ko mutum nawa suka shiga? Kowa biya miliyan 20 20 ɗin nan. Wannan jam'iyyar tamu, jam'iyya ce ta san tana da aƙida. Kuma kana so ka bi jam'iyyar, ka bi ƙa'idodinta, wani ce ayi, ayi. Ga fili nan ga mai doki, sun zuwa zai shiga.
Wannan bayani ɗaya kenan ko biyu. Na biyu, na uku, da yake jam'iyyar mu ita ce take mulki, in muka sa ainihin kuɗin shiga wannan zaɓen, in muka sa shi ya ƙasa da yawa, abin ke fa su 'yan hamayya da su shuka mana shigantaka, su sa fitina, sai su biya wa masu shiga, su zo shiga garke masu neman abin a jam'iyyar mu. Kai kaɗan sai a je kotu, a ta kaiwa na dawowa. Saboda haka idan akwai shaidani da zai biya wani ya zo ya kawo mana fitina cikin jam'iyyar mu, biya miliyan 100, zai biya mu gani.